بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: الله بن عمر كان يقول، ya ce Abdullahi dan Umar ya kasance yana fadar cewa la ba'sa an yuktasala bi fadlil mar'ati ma lam takun ha'idan aw junuban. Wai babu laifi a yi wanka da shauran ragowar ruwan da mace ta yi wankan janaba da shi, matukan ba mai haila ba ce ko nifasi. قال وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يعرق في الثوب وهو جنب ثم يصلي فيه. Yace Abdullahi dan Umar ya kasance yana tare da janaba, sai ya sa rigarsa kuma ya gumi a cikin rigar, sa'an nan kuma in yayi wankan janaba zai sallah sai ya saka rigar. A lokacin da gumi ya taso masa ya jike rigan yana tare da janaba, to amma wannan gumin bai sa wannan rigar ta zama najasa ba, sai ya sa ya sallah abinsa. Abin da ake nufi da shi kenan. قال وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يغسل جواريه رجليه ويعطينه الخمرة وهن حيض. Yace kwarakwaransa Abdullahi dan Umar sukan zo in yayi alwala sai su wanke mishi kafafunsa alhalin suna cikin haila, kuma su mika masa sallaya alhalin suna cikin haila. Ma'ana mace tana haila baya nuna cewa ta zamo najasa kenan ko. Qala Yahya wasu ila malikun an rajulin lahu niswatun wa jawari. An tambayi Imamu Malik aka ce mutum ne yake da mata kuma yana da kwarakwarai, bayi mata kenan. Hal yata'uhunna jami'an qabla an yaghtasila? Ya iya saduwa da wacce kafin yayi wankan janaba kuma ya sadu da wacce? Faƙala, sai Imam Malik ya ce la ba'asa an yusiba rajulu jariyataihi qabla an yaghtasila. Yace babu laifi mutum ya sadu da kwarakwaransa guda biyu, ya sadu da wancan ya tashi kuma ya je sadu da wancan kafin ya yi wankan janaba. Fa amma nisa'ul hara'ir, amma matansa da suke ‘ya'ya ba bayi ba, fa yukrahu an yusiba rajulu almar'ata al-hurra fi yawmin ukhra. Yace an karhanta mutum ya sadu da matarsa da ke girki kuma ya sadu da matarsa wacce ba girkin ta bace. Abin da aka tambaya shine ya sadu da matarsa sa'an nan kuma ya sake saduwa da wata matar tasa ba tare da yayi wanka ba. To sai ya ba da fatawan cewa ai bai kamata ba mutum ya sadu da matarsa wacce ba ita ke girki ba ranan girkin wata. Fatawan da Imam Malik ya fada kenan. Fa amma an yusiba ar-rajulu al-jariya thumma yusibu ukhra wa huwa junubun fala basa bidhalika. Amma kwarakwarai ne guda biyu, ya sadu da wacce kafin ya wanka ya je sadu da wacce, ya ce babu laifi. Qala Yahya, ya ce wasu ila malikun an rajulin junubun, ya ce an tambayi Maliku dangane da mutumin da yake tare da janaba. Wudi'a lahu ma'un yaghtasilu bihi, aka aje masa ruwa da zai wanka da shi. Fasaha, sai ya manta. Fa adkhala usbu'ahu fihi, sai saka yatsansa a cikin ruwan. Li ya'rifa harra al-ma'i min bardihi, don ya ji ruwan mai zafi ne, ruwa ne mai zafi ko ruwan sanyi ne. Qala malikun in lam yakun asaba usbi'ahu adha fala ara zalika yunajjisu alaihi al-ma'a. Yace wannan yatsan da ya saka a cikin ruwan in ba najasa ke tare ke cikin hannun yatsan ba, ai ba zai bata ruwan ba. To abin da ya ce bi fadlil mar'ati, ai mutum yayi wanka da ragowar ruwan da matarsa ta yi wanka. Fadlul ma'i ya kasu kashi guda biyu ne. Ruwa aka sa cikin bokiti ko roba, aka ɗebi aka yi wanka, Wannan babu laifi mutum ko shi ya wanka ya rage, matarsa ta ɗauka ta yi wanka, ko ita ta yi wanka ta rage, shi ma ya zo ya ɗauka ya wanka. To akwai da yadda suke yi, tasa ake a zuba ruwa a jiki, jikin mutum yana zuba a cikin tasa ɗin, a tare ruwan. Wannan ruwan za a iya yin wanka da shi ko ba za a iya ba? In ruwa ya taba jikin mutum, ruwan ya zama najasa kenan ko yana da tsarkinsa? Eh? Amma fadlul mar'a in cikin bokiti ne, Nana Aisha ta ce kuntu agtasilu ana wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min ina'in wahidi. Ta ce suna wanka ita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga mazubi guda ɗaya, ko bokiti ko roba ko menene. To ba yadda za a yi mutum yana tsaye ya ɗebi ruwa ya watsa a jikinsa, jikin bokiti, wani bai ɗigo daga, wani bai fado daga jikin shi ya shiga cikin ruwan ba, zai taba yiwuwa ba. Na jikin manzon Allah na shiga, na jikin Nana Aisha na shiga, bai sa ruwan ya zamo abin da ba za a yi amfani da shi ba. Eh, shi yasa ko tana haila ko ba ta haila ko menene, matukan ai akwai ka'idan da aka sa ma ruwa. Kamar yadda zai zo wajen mutum zai Imam Malik aka ce in mutum ya sa ruwa bakin shi, maimakon ya sa hannu cikin ruwan, hannun na da datti, shi ya sa ruwa bakin shi ya zuba ya wanke hannunsa, me ke hukunci? Sai ce a'a, bai yi ba. Almajirinsa Abdurrahman ibn al-Qasim ya ce ya yi. Imam Malik ya kalle ce wai ruwan da aka saka baki bai zama mutlaqul ma'i ba, sai ce ruwan yawo ko ruwan baki. Kasancewa ba zai zama mutlaqul ma'i ba, an danganta shi zuwa wani, shi ce ai ba zai yiwu ba. Shi kuma ana magana ne kan mutlaqil ma'i. Ba Bahaushe ya ce in ruwa ya jima baki shi zama, in yawu ya zuma, in ruwa ya jima baki shi zama yawu, in yawu kuma ya jima randa shi zama me? Ya zama ruwa kenan. Shi Abdurrahman dan Kasim ya ce ai kasancewa an zuba ruwa a cikin baki din, kana zubawa kana wanke hannunka, baya nuna cewa ruwan ya najasa, don ruwan na da yawa a bakinka. To shi yasa Ibn al-Qasim shi kansa ya saba ma Imam Malik akan wannan mas'ala. Haka suke tafiya. Mas'ala ta zo, Imam Malik almajiransa guda biyu, kowa na da riwaya da rawaitorin Imam Malik. Malik ya ce kaza, Malik kuma ya ce kaza. To ya za a yi? To shine in an je wajen tarjihi in za mu zo insha Allah. Hadha babu ma jaa fi tayammum, alaysa kadhalik? Babin da ya zo na tayammama. قال وحدثني يحيى عن مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين أنها قالت، نانا عائشة تشي كبير كشي نانا عائشة الله كرم دا تشي قالت تشي خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره، غزوة بني المصطلق هنا. Tace mun fita tare da manzon Allah. Wannan zahirin lafazin kharajna ma'ana su matan manzon Allah kenan, ko ita kadai ko su biyu ko duk baki ɗaya, don cewa kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi ba'd asfarihi. Zai zo daga ƙarshe insha Allahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in zai tafiya yana ƙuri'a ne ma matarsa, wacce ƙuri'a ta fita da ita za a yi tafiya. To sai ta ce kharajna, mun fita. Zahirin wannan maganar mun fita ko suwa, ke kadai ko da shauran matekun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ta ce hatta idza kunna bil baida, har sai da muka kai waje da ake ce da shi albaida, hanyar Madina ne, hanya ce ta Madina. Au bi zatil jaish, da baida da zatil jaish duk hanyar Madina ne, hanya ne tsakanin Madina zuwa Banil Mustalaq. In qata'a ikhduli, tace sai sarka wuyata ta tsinke. Fa aqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala iltimasihi. Sarkar wuyar na Aisha tsinke, to manzo Allah shi ya ce a tsaya a nemi sarkar, saboda sarkar ta tsinke ko a'a saboda ta bata ba a ganta ba, saboda ta bata ba a ganta ba, dukiya ce ba za a tafi a bar wannan sarkar ba sai an nemo ta. Tare da cewa manzon Allah da Sayyidina Bakar da Ruk da duk sojojin musulmi waɗanda suka fi wanda suka yi tabbatar da abin da duniya ba ta taba yi ba kamar su, sai su sai da kowa ya saura wajen sai an ga Sai an gano sarkar Nana Aisha tukun a tafi. In ba haka ba, in ta kama za a kwana nan, sai dai a kwana. Don ka lura cewa hakki ba a wasa da hakkin mutum. Kasancewarta ta zama mace ko yariya ko sarka, menene mecece sarka guda nawa ce? A'a, ba shi ake ba. Ana kula da hakkin mutum ne. Dole ka kula da hakkin matarka, dole ka kula da hakkin yarka, dole ka kula da hakkin uwarka. Ko yaya ne, kasancewar muna zaune ana hukunci, ana Najeriya, ana komai da komai. A'a, ai akan yi yar cikin gida wani wuri din. Ko duk wanda ya kafa hukunci, ya kafa doka, za ka iya gyara addininka a ciki. Misali, Road safety da mane ne wannan ƙungiyar da aka kafa masu kula da laifin Karota, da Karota da Road safety da menene da menene, ba dokansu da mutum ya keta doka a kama shi ba, a tsayar da shi ko? To amma lokacin da ka tsayar da mutum sai ga mace ce, sai ka ƙyale ta sai tafiyarta. Mace ta taho a motarta, ta yi kuskure, eh, ta ga danja ta wuce ko ta yi wani kuskure, sai ka tsaya, kana tsaya sai ka buɗe motar ta ka shiga da uniform ɗinka cikin rana, ka yi gumi, kana warin hamata, kana sai ka shiga mata cikin mota wai a tafi office. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne a yi haka a Kano. In a yi haka a ko'ina, ba daidai ba ne a yi haka a Kano. Kana ganin mace ce sai ka ƙyale ta tafi. To ta keta doka, bar ta tafi. Kafin ka zo wajen doka ta Allah da dokoki nawa ka karya? Waɗanda suka kafa dokar, dokoki nawa suke karyawa? Su kansu sun yarda da dokar? Duk dokokin da aka kafa, akwai dokar Najeriya da ta yarda a ɗabi kuɗin gwamnati? Akwai dokar da ta yarda da sata? Akwai dokar da ta yarda da menene da menene? To waye bai yi ba? Akwai wanda bai yi ba? Su kansu ba yarda da dokar su kai ba. To shi yasa kar ka take addinin ka don dokar su. Eh, doka duk doka ce. Kana cikin Kano, kaga mace tana tafiya da motar ta, ta keta doka, dokan ba bai ta kara karya ba, sai ka yale ta yi tafiyar ta. Amma ka je kana budewa sai ka shiga ci, ka cutar da ita, kana warin gumi, ka cutar da ita. Kuma mace ce, ba daidai ba da ka shiga mata ba. In uwarka ce ko yarka ko matarka, zaka ji daɗi? Kuma kai tsakaninka da Allah dokar kake karewa ko dokar kanka? Duk masu kula da dokoki da Karota da Road safety da menene da menene, wa suka fi so? Mai bin doka ko mai keta doka? Wa suka fi so? Saboda me? Za su samu kuɗi. Kada karya addinin ka saboda wayannan abubuwa. Sai ka yi rayuwar hakka gaji, buƙatar ka bata biya ba, kana cikin talauci, ka kode cikin kaki, ka zo kana neman fansho kuma a ce babu fensho, ka shekara ka wata nawa ba. Shi yasa kai musulmi ne, dan Kano ne, Bahaushe ne, ka san addinin musulunci, ka san menene da menene. Eh, doka ce da an yi kaza kaza kaza, kana ganin ta sai ƙyale ta tafi, shikenan. Ka saba wa Allah kenan? Baka saba wa Allah ba. Ka kiyaye addinin ka ne, ka kiyaye hakkin mace ne. Ba daidai ba ne ka shiga mata motarta ko ka kama ta ku je ofis, kuna tsaye har magaruba, almuru yayi, kuna ta tsoratar da ita don ta kawo kuɗi. In mata riƙe kuɗi ba, kun tayar mata da hankali kenan. Ko kuwa mutum yana gida ba shi da lokaci, yarsa za ta makaranta, ka ce a ɗauke ta a tafi da ita, ko kaninta ko wanta ko direba, aka je a hanya a tsare su. A'a, kana kallon ya ce za ka yi ta makaranta, ko uwarsa ce zai kai ta unguwa, ko zai menene, tun da mace ce sai ka ƙyale ta ta wuce. Ba abin da aka saba ba, ba karya dokan Allah ba, karya dokan kowa ba. Su da suka kafa dokar su ne farko wanda ke karya dokar. To sai ka kare addininka a cikin wannan, sai ka ga Allah ya sa maka albarka. Wannan naira 5, naira 200 da kake so a baka ɗin nan, bar shi ya wuce, Allah zai baka 1000. Saboda me? Saboda ka kare addinin ka, kace ai wannan musulma ce, mace ce, ba wai sai musulma, mace ce kuma a ƙasar Kano, ƙasar Kano ƙasar musulunci ce. To ya kamata mace ta ji daɗi a ƙasar Kano, ta a kare mata mutuncinta, kar a keta mata haddinta, kar a keta mutuncinta. Da an zo an shiga an ce a je office, sai gabanta ya faɗi tana makarkata. To in ba kuɗi tare da ita, sai su kai ta har office, a tsaya a ɓata mata lokaci, ga la'asar yayi, ga magarba ta shi, ga hankalinta ya tashi. Wallahi ba daidai ba ne, kuskure ne. Sai ka yi ka gama, Allah yana kallon ka. Duk wanda ya zalunci, wallahi tallahi ba zai tsira ba. Kada ka taba tsammanin cewa ka yi zalunci don kana da mulki ko kana da kuɗi ka tsira kenan. Wai haramta zalunci? Allah. Allah ya haramta zalunci. Ba yadda za a yi a fi ƙarfin Allah. Abinda kake gani ka yi zalunci ɗin nan, akwai ran da Allah zai kama ka, ko duniya ko lahira.
Ka tabbatar da cewa zalunci baya tafiya banza. In tsakaninka da Allah ne, ka roki Allah sai ya gafarta maka, amma tsakaninka da wani dan adam, wallahi sai ya yafe maka, sai ya gafarta maka. Wannan Allah ya ce baya shiga cikin wannan diwani. Amma ka zalunci kanka, Allah zai ƙyale ka. Ka zalunci kai sabon Allah tsakaninka da Allah, Allah zai iya gafarta maka. Amma ka zalunci dan adam, wallahi sai ya yafe maka. In kuma bai yafe maka ba har aka je lahira, to ba wanda zai shaurari wani a ranar lahira ya ce ya yafe maka, ba za a taba yi ba. Daidai da gyatimarsa ko ƴansa ko ɗansa ko bayan ya ce a ƙara masa hasana ƙwaya ɗaya a cikin naka, suka ce a'a ba za ka. To hajiya, in ni na baki, in lissafi ya karye a kai na fa. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Kada mu saki jikinmu don ana kafa dokoki muna keta shari'armu. Wallahi kowa sai ya ɗanɗana kudarsa, sai ka yi aikin haka gaji ka rasa yadda za ka tafi. Ba wai dokoki ake bi ba, ana yaudaran, muna yaudaran kanmu ne. In ba haka ba, masu kula da makabarta mai albashinsu ₦4,000, a yi wata 10 kuma ba a biya shi ba. Sanata ne albashin shi ne miliyan 30 a wata. Duk sanata, duk majalisa, duk shugaba, duk wane ne, wata rana zai mutu, nan za a kawo shi. Wannan albashin shi miliyan 30, wannan albashi kuma ba yadda za a yi wata kai ƙarshe ba suke dokan, suke sama kansu, kuma suke biyan kansu. Wannan albashin shi ₦4,000, kuma a yi wata 10 ba a biya shi 4,000 ɗin ba. Sa'an nan kuma ce in an kawo mutum za a binne, kar su ce a biya kuɗi. To yaya za a yi kenan? An shirya gaskiya a nan? Sanata da kikaran miliyan 30, garin su da su masu kula da makabartar ta talaka su suka zaɓe ka. Cikin miliyan 30 ka ce a cire miliyan 2, wannan a ce a miliyan 2, duk a rarraba musu, sai albashinsu ya kai 50,000 50. Shi yasa ba gaskiya ake shiryawa ba. Shi yasa kowa wallahi da mulkinka da kuɗinka, wallahi wahala za ka shiga, a cikin wahala kake. Kada ka taba tsammanin cewa don kana da kuɗi ko kana da mulki ka tsira kenan. A'a, wannan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama da sojojin da ba a taba samun su ba a duniya baki ɗaya, har a da kasa ba za a taba samun irin su ba. Ana tafiya kuma jihadi na tada addinin musulunci. Nana Aisha matar manzon Allah, sarkarta ta tsinke. Manzo Allah ce sai a tsaya a nemo inda sarkar take, ba za a tafi ba. A cikin sojojin akwai wanda zai iya ce, akwai Abdurrahman bin Auf, akwai Usman bin Affan, akwai Sayyidina Abubakar, akwai wanda zai ce sarka guda nawa ce za a biya ta a tafi. A'a, sai an nema. Ashe da sarkar ta faɗi, sai rakumin ya kwanta akan sarkar. Aka ta nema ba a gani ba, ku je ku duba, ku je ku duba. Sai manzo Allah ce a tsaya sai an gano sarkar ta tukun a tashi a koma Madina. Fa aqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala iltimasihi, sai manzo Allah ce a tsaya a neman mata sarkarta. Wa aqama an-nasu ma'ahu, mutane duk suka saura, ba wanda ya isa ya tafi tunda manzon Allah ya saura a nan. Walaisu ala ma'in, inda aka tsayan kuma ba kusa da ruwa ba ne, kuma ba su da guzurin ruwa tare da su. To in aka kwana gari ya waye, sallah ta kama kuma ba ruwa, ya za a yi? Kuma lokacin ba a san taimama ba, ya za a yi? Hankalin kowa ya tashi. Walaysa ma'ahum ma'un, ba su tare, ba ruwa tare da su. Fa'atan nasu ila Abi Bakr as-Siddiq faqalu, sai mutane suka zo wajen Sayyidina Abubakar, sai suka ce, ala tara ma sana'at Aisha? Abubakar, baka ga abin da Aisha ta yi ba ne? Baka gani abin da Aisha, kaga abin da Aisha ta yi kuwa? Ta tsare mu, ta hana mu tafiya, kuma ba mu tare da ruwa. In sallah ta kama ya za mu yi? To ashe mace in ko akwai mijinta za a iya kai karanta wajen ubanta, za a iya kai karanta wajen mijinta, za a iya kai karanta wajen ubanta. Nan ina aka kai karanta? Aqamat bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ta tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ba zai tafi ba sai ya nema mata sarkanta. Ita ta ce tilas ne sai ya nema mata sarkanta. Manzon Allah ne ga hakkinta ne, ba za a danne ba, za a tauye mata hakkinta ba. Wa bin nas wa laysu ala ma'in wa laysa ma'ahum ma'un. Qalat Aisha, Nana Aisha tace da aka je aka samu manzon Sayyidina Abubakar aka faɗa masa, faja'a Abubakarin, shi Sayyidina Abubakar ya zo, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wadi'un ra'sahu ala fakhidhi. Faja'a Abubakarin, sai Sayyiduna Abubakarin ya zo, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wadi'un ra'sahu ala fakhidhi.
Alhalin kasancewa lokacin da Sayyidina Abubakar ya zo wajenta, an je an zuga shi kenan, ko me aka yi mishi? Eh, an kai korafi ko an kai korafi? Zuga shi aka yi ko korafi aka yi? Korafi aka yi, ba zuga shi aka yi ba. To za mu ga abin da ya faru, zuga shi aka yi ko korafi aka yi. Kad nama, manzo Allah ya ɗora kansa mai albarka akan cinyar Nana Aisha kuma yana bacci. Faqala, sai ce, habasti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wan nas laysu ala ma'in. Kin tsare mutane da manzon Allah da al'umma duk baki ɗaya, kin tsare su, kin hana su tafiya, sannan kuma ba su ba ruwa kusa da su, ba su da guzurin ruwa. Wa laysa ma'ahum ma'un. Qalat Aisha, sai da na Aisha ta ce, fa'atabani Abubakarin, sai min fada, sai Sayyidina Bakar ya min fada. Korafi aka kawo ko an ziga shi ne? Har yanzu korafi ne. Faƙara ma sha Allahu an ya kula, sai ya faɗi abin da Allah mana ya yi mata fada, ya yi fada, ya faɗi abin da yake so. Waja'ala yat'anu bi yadihi fi khasiratihi, ya ɗauki hannunsa yana zungurin kuibi na jiki, yana zunguri na ke haka kawai ki zo ki hana mutane tafiya, ki manzon Allah, ki hana manzon Allah tafiya, ki hana mutane tafiya, yana mata fada, yana zungurin ta. Fala yamna'uni min at-taharruki illa makanu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tace sai na yi ƙarfin hali bana motsi saboda manzon Allah na kwance kan ciya ta yana bacci, na yi motsi manzon Allah zai tashi. Su kuma sun san in manzon Allah na bacci ba a tada shi. Sayyidina, wata riwaya, Sayyidina Umar yayi dabara ya daga Allahu akbar, yana Allahu akbar, ko manzon Allah zai je tashi. Manzon Allah na bacci ba a tashi saboda wahayi na zuwa masa cikin bacci. An fahimta? Yariya karama kenan fa. Manzo Allah ya bar duniya, na Aisha shekarunta nawa? 18. Ta ce yana ta zunguri na, yana ta zunguri na, yana ta fada, yana ba abin da ya hana ni na yi motsi shine manzo Allah na kwance kan cinya, yana kwance kan cinya ta, in na motsa zai tashi. Waja'ala yat'anu bi yadihi fi khasirati fala yamna'uni min at-taharruki illa makanu rasulillahi, ra's rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala fakhidhi. Fanama rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bacci hatta asbaha ala ghairi ma'i, har sai da aka wayi gari, sa'an nan ba mu kusa da ruwa kuma ba mu da guzurin ruwa. To me yasa aka saura wajen? Lokaci dare yayi, ba za a tafi ba sai gari ya waye. In duhu ya hana a gano mata sarkarta, to in gari ya waye haske za a gani. Ko wanda aka aika su je, ku je kowa ya bi hanya, ko daga hanya dai da sarkar ta tsinke shi ta faɗi, to bata sani ba. Ko ku je ku duba hanya, wannan su bi kabuga, wannan su bi kaza, wannan su bi kaza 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 kaza. To ko su ake jira har bacci ya zo, ko a'a cewa a tsayawa aka yi za a yi bacci har gari ya waye, duhu ya hana a gani, sai in haske da gari ya waye haske aka samu haske. To da aka waye gari, rakumin na tashi sai aka ga sarkar, ashe rakumin ya kwanta kan sarkar. Fa anzalallahu tabaraka wa ta'ala ayatat tayammum, sai Allah ya saukar da ayat taimama. Fatayammamu, sai suka yi taimama. Faqala Usaidu ibn Hudayr, sai wani bawan Allah sahabi sunan shi Usaid ibn Hudayr, sai ya ce, ma hiya bi awwali barakatikum ya ala Abi Bakrin, ya ku iyalan Abu Bakrin, ba wannan ce farkon albarkanku ba. Duk sa'an da mas'ala ta tashi game da Nana Aisha, sai Allah ya saukar da aya, sai Allah ya saukar da aya. Ma'ana ba wannan ce farkon albarkanku ba, ma'ana ali Abubakar suna da albarka kenan. Qalat, tace, fa ba'athna al-ba'ira alladhi kuntu alaihi. Gari ya waye, haske ya fi ya bayyana, sai aka tashi, rakumin na tashi sai aka ga, fawajanna al-iqda tahtahu, sai aka ga sarkan ƙarƙashin rakumin, ashe rakumin ne sarkar da ta faɗi, sai rakumin ya kwanta a kan sarkar, ba wanda ya san wannan. An fahimta? To wannan shine sababin saukar da ayar taimama. Nana Aisha ita ce sababin saukar da ayar taimama. Menene sababin kuma? Sarkan wuyarta. Sarkan wuyarta shine yasa aka samu albarkan yin taimama. In babu ruwa sai a yi taimama. So da yawa abubuwa suna faruwa haka nan. Nana Khadija bintu Khuwailid, mace da tafi kowa albarka, menene ya sababa mata wannan albarka? Menene?
Me ya sababa mata wannan albarka? Kasuwanci. Kasuwanci, neman kuɗi. Kasuwanci shi ya sababa mata wannan. Tana da kasuwanci, tana da arziki, tana kasuwanci. Sai aka bata labarin Muhammad bin Abdullahi Amini ne, yana da amana. Sai ta ce a kirawo shi ya zo su kulla ciniki, shi ita ta ba da kuɗi, manzon Allah shi ya tafi aje a yi. Ba abin da ya kulla abin kenan ba. Me ya kulla abin? Kasuwanci. Halimatu Sa'adiyya, menene zama mata sanadin ta samu albarka har lahira? Eh? Sana'a. Sana'a shayarwa. Saboda suna da sana'a, in sun tashi ranar kasuwa, kowa ta je ta ɗauko ɗa, ta je ta shayar da shi, ta samu abin da za ta ci a gidanta. Da suka fita za su tafi, ana tafiya, kowa abar hawarsa na da ƙarfi, sai ita Halimatu Sa'adiyya ba abin hawarsa, abar hawarta ba ta da ƙwari, ita ce baya baya. Aka je kasuwa, aka zo ga wannan uban shi yallaɓai ne, wannan uban shi kwamishina ne, wannan uban shi minista ne, wannan uban shi majalisa ne, wannan uban shi sanata ne, duk masu kuɗi ne. Wannan ta ɗauka, wannan ta ɗauka, wannan ta ɗauka. To wannan yatimi ne, yatimi Abi Talib kenan, gashi maraya ne. Ba wanda ya ɗauka, ba waye zai ɗauki maraya ya je su ci me? Sai da aka kusa tashi kasuwa, sai ta auna to, da babu ai har ba daɗi ko? Abin kunya ne a ce kowa ya samu sana'a ya tafi, ni na koma gida yadda na taho. To wannan maraya, bara na ɗauke shi na tafi, ya fi babu. Me yasa ta ɗauke shi? Larura, sana'a, ya fi babu, ya za a yi? Bara na ɗauke shi na tafi. To ashe albarka ta ɗauka ba ta sani ba. Da sun san abin da ke tare da shi, ko ɗan wane ne ba za su ɗauka ba, wannan za su ɗauka. To amma ba su sani ba. Misali, aka kawo zinariya da biliyan nan aka rufe da taroso da datti da mai aka jefa bakin ƙofar masallaci, bal za a tayi da shi. Ran da duk aka san me yake ciki, ya za a yi? Kowa ya ɗauki 'ya'yan mawadata. Ita Halimatu Sa'adiya ba ta samu ba. Lokacin komawa gida ya kai, sai ta auna, na koma gida ba komai, ai abin kunya ne. To bara na ɗauke shi haka, ya za a yafi babu. Sai ta ɗauka, tana ɗauka ana tafiya, sai abar hawar ta take ci gaba, tana tsere su. Suka ce, "Halimatu Sa'adiya, ba ke ce muka taho daga gida abar hawanki ba ta iya tafiya ba, ya aka yi yanzu take tsere mu?" Ashe albarka ta ɗauka ta je da shi gida. Menene sababin wannan albarka? Sana'a. Iza kada a yi wasa da sana'a. Da babu ai gara ba daɗi, abin da yasa ta ɗauka kenan. Ba haka ba ne ba? Kafi zuru, kafi kaza, ba haka ba ne ba? Duk abubuwan da ake faɗa. Ashe albarka kenan ta ɗauka, shine ta zamo Halimatu ibnatu Abi Zu'aib Sa'adiyya. Har yanzu duk wanda kaji an ce mata Sa'adiyya, sunan wane ne? Halimatu Sa'adiyya. Nana Khadija, kasuwanci shi ya ja mata wannan albarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin yana Muhammadu ibnu Abdullahi maraya, ya girma, ba haka ba ne ba? Aka ce mata yana da amana, ita ma ta san shi a ƙwaryan Makka, yana da Muhammadu Amin. Ta ce tun da yana da amana, ni kuma ina da dukiya, ya zo na bashi mudaraba kenan, ya zo na bashi dukiya, ya je ya yi ciniki, ya zo ana rabawa kenan. Sai aka ta hada shi da Maisara, suka tafi kasan Sham. Duk abin da ya faru da aka dawo aka bata labari, sai ta ce, "To, wannan ai albarka kenan." Nafisatu bintu Muniya, wata kawarta kenan, kawayen alkhairi kenan. Ki je ki yi magana, ki ce ma iyayensa suwa ina son a daura mana aure da shi. Sai ta je Ibnatu bintu Muniya, ta je ta ba da labari. To sanadiyyar daura aure, sanadiyyar a daura aure tsakanin ita da manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Masallaci suka hadu wajen tahajjudi ne, wajen menene da menene ya hada su? A'a, kasuwanci. Kasuwanci, tana da kuɗi, tana neman wanda da ta ga amanarsa sai ta danka amana, aka je aka ciwo albarka aka dawo. To inda duk suka tafi sai a ga bishiya na kaza, sai aka ce wannan me, aka ce ai kaza, ce to wannan fa mai yiwa shine kaza da kaza da kaza. Saboda da aka zo aka bata labari, mamakan da aka gani game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai abin sai ya burge ta, sai abin ya mata daɗi. Daga kasuwanci sai aka kulla mai aure. Ta samu albarka ko ba ta samu albarka ba? Ta samu albarka. A wannan lokacin kuma wata matsala mai ban mamaki ta faru. In aka ce maka da manzancin manzon Allah da hijira wanne ne gaba, sai ka cewa Manzanci, manzanci. To da hijira da manzanci tare suka fito fa. Lokacin da suka je, da ya je gari Hira, sai Nana abin da ya faru, sai Nana Khadija ta ce, to ku je da shi wajen wa? Eh? Waraka ibn Nawfal ibn Abdul Uzza, dan baffan Nana Khadija ne. Ku je da shi ku ce mishi kaza da kaza kaza. Ta ce wannan dan baffan ka ne, ka duba shi mu gani. Sai ya je, da ya je sai aka yi yaya, ya tambaye shi, ya tambayi bayani duka, sai ya ce, eh, wannan shine namusun da ya zo ma kaza kaza kaza. Ina ma da lokacin da mutanenka za su fitar da kai ina da ƙarfi, da na taimake ka taimako mai ƙarfi, la'ansurannaka nasran mu'azzaran. Daga nan hijira fa ta fara fa. Iz yukhrijuka qaumuk, iz yukhrijuka laitani fiha jaza'an, iz jaza'an, iz yukhrijuka qaumuk. Ina ma da zan zamo ina da ƙarfi lokacin da mutanenka za su fitar da kai Makka, da na taimake ka taimako mai ƙarfi mai girma. Sai ce awa mukhrijiyahum, fitar da ni ma za su yi? Ya ce ai babu wanda ya taba zuwa da irin abin da ka zo da shi sai an cutar da shi, sai an zalunce, sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Ba tun daga nan aka faɗi hijira ta tabbata ba kenan? Hijira ba ta tabbata ba? To shi kenan sai aka dawo. To yanzu Warakat bin Naufal tun kafin addinin musulunci yayi mai kenan, ya musulunta. Ba haka ba ne ba? To shi yasa da hijira da manzanci, annabta, manzanci manzo annab, mana annabta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tare suke. Laitani fiha jaza iz yukhrijuka qaumuka, qala awa mukhrijiyahum, qala ma jaa ahadun bimithli ma ji'ta bihi illa uziya. To shikenan kasuwanci yasa Nana Khadija ta samu wannan, Halimatu Sa'diya sana'a ya samu da wannan. Yasa in kana kasuwanci kai tsakani da Allah, in kana sana'a kai tsakani da Allah, zaka ga abin da Allah zai saka maka a ciki. Amma kana kasuwanci kana zalunci, kana sana'a kana zalunci, wallahi ba za ka tsira ba. Duk abin da ka tara ba zai maka albarka ba. Ka yi haƙuri kana neman halal, shine za ka mori rayuwarka fiye da yadda kake so, saboda Allah zai sa ma albarka. Amma in ka kasa haƙuri ka ce sai ka yi zalunci, Allah da ya haramta zalunci din na yana kallon ka, yana nan yana kallon ka, kuma ba a fi karfinsa ba. Shi kenan ba ka gama ba, ka ci daɗi ka gama. Ba wanda ya taba cin nasara sau biyu a cikin rayuwa, ko farkon rayuwarka ko ƙarshen rayuwarka. Amma ka cikin farkon rayuwarka har ƙarshen rayuwarka ba a taba yin haka ba. Bai ba kuma har ana da kasa. An fahimta ko ba fahimta ba? Sai ka yi abin da ka ga dama, sai ka girma kana kallon abincin likita ya ce ma karka ci kaza, karka ci kaza, karka ci kaza, ga kuɗin ka tara kuma ba za ka yi cin abinci mai daɗi ba, an haramta maka saboda ka ci tun daga farko. Ka tara dukiya ta haramun, shikenan. Matarka tana shiga supermarket ba ta halga ko ina sai wurin 50,000, 100,000, dubu menene, ta kwaso su ta rikice ta zo da shi gida. Kai kuma kana haƙuri da halal, matarka tana shiga kusa kusa ta yi wannan naira 1,000, naira 500, shi za ta kwaso ta zo gida, duk ku je ku rayu. Kana dawowa gida aka ce ai yaro na zazzaɓi, sai gaban kai faɗi, ai typhoid ne, ai kaza, ai sai aje menene private ko a fita da shi waje. In kana haƙuri ka hakura da halal, kana zuwa aka ce ai yaro na zazzaɓi, matar za ka ce to a nemi sabara mana, a samu shayi, a samu kunun zaki mai dimi a bashi sha, ya je ya kwanta, wallahi sai ya tashi waye gari lafiya kalau. Wannan ka je private ka kashe 50,000, 100,000, an fita da shi waje, a dawo da sauran da rashin lafiya. Saboda me? Saboda baka tsaya ka tara halal ba, haramun kake tarawa, kuma Allah ya cire albarka a cikin haramun ya saka a cikin halal. Ke sa in ka yi haƙuri, abin da ka samu hanya haramun ɗin nan zai zo maka hanyar halal. Kasancewanka kana zalunci baya sa ka samu abin da Allah bai rubuta maka ba. Kana cikin cikin mahaifiyarka fa, tun cikin cikin mahaifiyarka aka gama budget. Ko ka neme shi halal ka yi haƙuri lokacin da zai zo, ko ka neme shi haramun ka wawaso shi ko ta yaya ne, kuma ba za ka ci shi ka ji daɗi ba, sai mutunci ya zube, inda kunya sai ka ji kunya, sai curuta, kuma za ka je ka tarar da lahira, Allah ya kama kai ma hisabi, Allah ya kiyaye.
Qala Yahya, Yahya ya ce, wasu ila Malikun an rajulin tayammama li salatin hadarat. Imamu Malik an tambaye shi aka ce mutum ne ya yi taimama saboda sallar da za a yi, thumma hadarat salatun ukhra ayatayammamu laha? Kai taimama aka yi azhar, kana zaune wannan taimama alwalan bata warware ba sai la'asar ya zo, sai sallar la'asar ta zo, sai ka sake taimama, am yakfihi tayammumuhu zalik? Faqala, sai ce bal yatayammamu li kulli salatin. Yace a'a, ai zai sake sai kowace sallah sai yayi taimama, azhar sai yayi taimama, la'asar sai yayi taimama, magruba sai yayi taimama. To abin da Imam Malik ya kalla a nan shine aka ce wa lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, ko shi yasa an kai sallan azhar in la'asar ya zo sai ka tashi ka je ka nemi ruwa, sai in baka samu ruwa ba fatayammamu sa'idan tayyiba. Rashin ruwa ya ce maka yi me? Sai ka yi taimama. An fahimta? Wasu malamai kuma suka ce ai taimama ya maye ma ruwa ne, tun da ka riga ya kai taimama, taimama ya maye ma alwala. To in ba abin da zai warware alwala ya zo ba, taimama ita ma ba za ta warware ba. In kai taimama kai azhar, la'asar ta zo ba alwala ba ta warware ba, taimama ba ta warware ba, sai kai sallar la'asar, kai sallar magruba har sai ta warware. An fahimta? Ƙarin juna ilimi suka yi. Abinda Imam Malik ya kalla ya faɗa, almajiransa duk sun faɗa. Abinda ya kalla shine ai wanda bai samu ruwa ba ce ma aka yi in ba ku samu ruwa ba fatayammamu sa'idan tayyiba. To shi yasa azhar ta zo baka samu ruwa ba, shi yasa kana da larura, uzurin da za ka yi taimama, sai ka yi taimama. In kai sallar azhar ka gama, la'asar ta shigo, aka ce sai kuma ka tashi ka nemi ruwa, in baka samu ba to kuma taimama ta kama ka tunda baka samu ruwa ba, wancan taimaman ta tafi. To sai aka tambaya in mutum yayi taimama zai sallan asuba sai ya raka'a ta alfajir fa, yace eh wannan yayi tunda ba tazara tsakani. To ka gani ko inda mas'alar ta warware kenan. To me yasa ake samu wa'annan mas'aloli wajen Imam Malik? Wata mata mai jin karatu ce, wata ɗaliba ce, malam abin da ke daure min kai mas'ala sai a ce Maliku ya ce kaza, Maliku ya ce kaza, kuma duk mas'alolin sun sha bamban. Sai aka ce musu abin da yake faruwa, Imam Malik yana da almajirai Abdurrahman ibn al-Qasim, Ashhab da manya-manyan malamai waɗanda suka yi karatu wajen sa kai tsaye, da wanda suka yi karatu wajen almajiransa, da wanda suka yi wajen almajiran almajiransa, duk suna nan da yawa. To tarar Imam Malik ya ba da karatu ya ce kaza, wannan almajirin ya ɗauka ya tafi. Ba yanzu mun yi karatu ba mun tashi ba, ana tashi wannan ya shiga mota za shi Gezawa, wannan za shi Kura, wannan za shi Yankaba, wannan za shi kaza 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 kaza. Kan ka ce awa 2 duk gari duk wannan fatawa ta yaɗu. Ba haka ba ne ba? Kai da kaje ka yada Kura, wannan Yankaba, wannan Geza, wannan kaza da kaza kaza. To gobe kuma ko zuwa an jima kuma muka yi karatu sai muka yi gyara a cikin abin da muka yi din, kai kuma ka riga ka tafi, fatawarka ta tafi, wannan gyaran da aka yi baka nan, wa'ansu kuma suka ɗauka, wannan kuma ya yi Malumfashi, wannan ya yi Zaria, wannan ya yi kaza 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 kaza, ba shi ma za shi faɗa ba ne ba, za shi ne je faɗa. To shi ne za ka ga an ce ai almajiran Maliku ma wa Abdurrahman ibn al-Qasim ya ce shi ya rawaito daga Malik kaza, Ashhab wannan ya rawaito daga Malik kaza, wannan haka suke faɗa. To abin da yasa ake samun maganganu sun sha bamban kenan, saboda Imam Malik ba duniya suke buƙata ba. In yayi fatawa yau, bayan wata ɗaya ko biyu ko sati ɗaya ko shekara ya ga fatawar da tafi wancan, barin wannan yake ya ɗauki gaskiya, ɗauki abin da yake shine daidai. Ba ruwan shi ka ce Maliku ya aka yi, shi ba ruwan shi. Kai ne ka ce shi ya ɗauki kanshi shi Malik ibn Anas ne, kai ne ka ɗauke shi Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, masu ne baya kuskure. To inda matsalolin suka rikitar da mutane kenan. An fahimta? Babban misali akan haka, zaka ga mazhabin Imamu Malik so da yawa yana karkata ne zuwa Abdullahi dan Umar, Zuhuri, Ibn Umar, kaza kaza, alaysa kazalik? To wata rana Sayyidina Umar shine khalifa, yana zaune, she mas'ala ta fado, aka ce khalifa ga wani ya je ya auri mace tana cikin idda. A subhanallah, ya aure ta cikin idda, a taho da shi, babu aure, ta je ta ka ta yi idda, sa'an nan ta yi iddan wannan, kuma babu aure tsakaninsu ko da su biyu kaɗai suka saura duniya. Fatawar da aka yi kenan majalisar Sayyidina Umar, ba an tashi ba da safe an yi wannan ya kama hanyar unguwarsu, wannan ya kama hanyar ƙauyensa, wannan fatawar da aka tashi da ita kenan. Zuwa can hantsi Ko da rana ko yamma, sai ga Sayyidina Aliyu ya shigo. Hallalul mushkilat kenan. Aka ce Ali ibn Abi Talib shine hallalul mushkilat. Duk matsala in ta kai ta kawo sai an nemi Aliyu, yana zuwa zai warware ta kamar yana shan ruwan sanyi. Aka ce ga abin da ya faru, wane ne ya auri mace a cikin idda? Ya ce aka yi, aka ce ai khalifa Sayyidina Umar ya ce ba aure tsakaninsu har abada, duk wanda ya auri mace a cikin idda ba aure ya haramta tsakaninsu har abada. Haka yake cikin Malikiya har yanzu. Shi Sayyidina Ali ya ce amma da ni ta ni ne ba haka za a yi ba. Shi Sayyidina Umar ya ce to ya za a yi? Za a warware auren, ta je ta karasa iddan wancan da take ba ta gama ba ta yi aure. In ta gama ta karasa iddan wannan da ya aure ta ba daidai ba, sa'annan a biya sadakinta baitul mali, sa'annan daga bayan suna son juna za su yi aure. Sai na Umar ce la abqani Allah bi ardin lassa biha ya Abul Hasan, abin da ka fada shine yafi daidai. An fahimta? To shi yasa shi matsalar ta zama guda biyu. Wancan fatawa ta Umar ta je tun da wuri, wannan kuma ga ta tazo, ya za a yi? To shi yasa zaka ga cikin Malikiya abin in mutum ya aure mace cikin idda sai ya ce ba aure tsakanin su har abada. Abinda ya faru kenan, saboda Sayyidina Ali shine halalul mushkilat. Duk sa'an da abu yayi wahala sai a nemi Sayyidina Umar. Wata rana Yahudawa suka ce to gashi nan zuwa Ali ibn Abi Talib, Sayyidina Ali. Suka ce to a Sayyidina Ali kai dama kai ake jira, menene yafi komai ƙarfi? An ce kafi kowa ilimi, duk mas'ala ta zo kai ke warware ta, me yafi komai ƙarfi? Saboda ya nuna musu isa iyawa da bajinta, bai tsaya ce ai kaza ne, ai kaza ne, sai ce guda 10 ne. Sai ce abubuwa guda 10 ne. Daga zarar mutum ya ce ai abubuwa guda 10 ne, to an san ya san abin da yake ciki. Ya ce na farko dutse. Dutse ya fi komai mai ƙarfi. Ya ce na biyun shi wanda ya fi shi ƙarfi, ƙarfe, da ƙarfe ake faffasa dutse. Ya ce ƙarfe kuma mai fi ƙarfe ƙarfi? Ce wuta, da wuta ake narka ƙarfe. Wuta kuma mai fi ta ƙarfi? Ruwa. Ruwa mai fi shi ƙarfi? Iska. To iska mai fi shi ƙarfi? Kun tsaya nan. Haka ya ƙirga ƙarshe menene fi komai ƙarfi? Eh? Eh? Ah, me yafi komai ƙarfi? Eh? A in zancen Allah ne ya tun farko za ka kawo. Eh, Allah ba sai an ƙirga an kawo ba. Akwai abu ɗaya da yafi komai ƙarfi. Zuciyar me? Duk abin da kake so mai yiwa wani baya so, abin da baka so mai wani na so. Akwai abu ɗaya da ɗan adam duk suka hadu kansu na so, mahaukaci na so, mai hankali na so, talaka na so, mai kuɗi na so, basarake na so, malami na so, mace na so, namiji na so. Ba kuɗi ba, wani baya son lafiya, wani baya son kuɗi. Duk baki ɗaya ɗan adam duk sun hadu kan kowa baya son damuwa. Damuwa da abin da ya fi komai ƙarfi. Ƙarshe guda 10 ne, na manta guda biyu ko uku. Ƙarshe abin da ya fi komai ƙarfi sai dan adam. Sai aka ce to me ya fi dan adam ƙarfi? Ya ce damuwa. Ta hana shi bacci har gari ya waye kuma ba yadda zai yi. Damuwa ya hana shi bacci har gari ya waye kuma ba yadda zai yi. Babu abin da dan adam suka hadu kai kowa baya son damuwa. Mahaukaci ma baya son damuwa, mai hankali baya so, talaka baya so, mai kuɗi baya so, malami baya so, jahili baya so, namiji baya so, mace ba ta so, yaro ma ƙarami baya so, ba wanda ke son damuwa. Sai aka ce damu ƙarshen wanda ya fi komai ƙarfi dan adam. To me fi mutum ƙarfi? Aka ce damuwa. Kana da ja ne? Kana da ja ne? Yana karfafawa ne ya gwada ya gani. Dan adam duk dabararsa, damuwa ya hana shi bacci har gari ya waye, kuma ba yadda zai yi, bacci bai zo ba, kuma abin ya ki fita cikin kwakwalwan balle ya samu ya huta. Za ka ce damuwa shine fi komai ƙarfi. Sai suka tabbatar da cewa eh lallai Sayyidina Ali ka isa. Yahudawa kenan. Wata mata aka kulle sharri, Za a kulla sharri ki bata ma wani suna. Sai ta ɗebo ruwan kwai ta zuba ma jikinta, sai ta fasa da ko eh kaza kaza kaza, lafiya, wane ne zo zai min fyaɗe, gashi nan ga ruwan shi ya zuba min jikina, kai ya za a yi kaza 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 kaza, wannan ya tashi wannan. Ana cikin wannan matsalar sai ga Sayyidina Aliyu zuwa, ce me ya faru? Ce gashi nan zai mata fyaɗe, ya zuba mata, gashi ga ruwan shi yana ana kallo. Sai ce a'a, ba haka za a yi ba, ku kawo ruwan ɗumi kaɗan a zuba wajen, in maniyi ne zai zama kaza, in ruwan kwai ne zai zama kaza, in maniyi ne narkewa zai, in ruwan kwai ne zai fara menene, zai kara haɗuwa ne. Aka ɗebi ruwan ɗumi kaɗan aka zuba, sai gashi ya fara haɗuwa. Ke yayi kai mishi karya, don me zaki mishi karya? Shi ne suka ce masa Sayyidina Aliyu halalul mushkilat. Sayyidina Umar ce la abqani Allah bi ardin lasta biha ya Abul Hasan, ya Abul Hasan Ali ibn Abi Talib, ai kada Allah ya inda baka nan bana son Allah ya zaunar da ni wajen. Shi abin da Allah ya sa ya kware a ciki kenan shi kuma. An fahimta? To shi yasa in ka zama siyasa kake yi ne, ko kasuwanci, ko sarauta, ko mulki, ko menene kake kana zalunci, abin da yafi komai ƙarfi shi da shi Allah zai jarrabe ka shine me da kai da kwanciyar hankali har abada, duk kuɗinka, duk duniyarka, sai mulkinka ya kare, sai Allah kuma ya jarrabe ka da son mulkin, ka kasa zama lafiya, ka kasa sakat. Duk wani mahaluki abin da yake so mai yiwa ya same shi, kai ko abin da kake so mustahili ne ka same shi. Da wanda Allah ya jarrabe shi da neman abu mustahili, da wanda Allah ya jarrabe shi da neman abin da mai yiwuwa ya samu, wane ne wahalalle? Kai kana son mulkin kai dawwama, kuma banda Allah ba dawwamamme. Sa'an nan wani yana buƙatar ya yi aure, mai yiwuwa yayi, tana buƙatar miji, mai yiwuwa ta samu, yana buƙatar kuɗi ko ya mai yiwuwa, mai yiwuwa, mai yiwuwa. Amma kai abin da Allah ya jarrabe ka da nema ɗin nan mustahili ne ka same shi. To ashe kai ne ƙarshen wahalalle a cikin wahala. Allah ya kiyaye. فقال بل يتيمم لكل صلاة لأن عليه أن يبتغي الماء لكل صلاة. Ma'ana azancin Imamu Malik kenan, inda Imamu Malik ya fito kenan, ai wajibi ne a kan shi da zarar lokaci ya kai ya nemi ruwa. To aka ce falam tajidu ma'a ko walam tajidu ma'a fatayammamu sa'idan tayyiba. Yace to yana gama sallan azhar sai sallar la'asar ta iso, to wajibi ne akan shi tashi neman ruwa, in bai samu ba kuma wajibi ne akan shi alwala. Faman ibtaga al-ma'a falam yajidhu fa innahu yatayammam. Duk wanda ya nemi ruwa bai samu ba zai taimama. Qala Yahya wasu ila Malikun an rajulin tayammama aya ummu ashabahu wa hum ala wudu'in. Sai aka tambayi Imam Malik wanda ya taimama zai ma mamu wanda suka yi alwala limanci, mamu sun yi alwala liman taimama yayi, zai musu limanci? Qala ya ce ya ummuhum ghayruhu ahabbu ilayya, ya ce abin da na fi so shine wanda ya alwala shi zai musu limanci, walau ammahum huwa lam ara bi zalika ba'san. Yace amma wanda ya taimama din in ya musu limanci babu komai, ba laifi, sallah ta yi. Qala Yahya qala Malikun fi rajulin tayammama hina lam yajid ma'an faqama wa kabbara. Aka ce to Imamu Malik mutum ya nemi ruwa bai samu ba sai ya taimama ya fara sallah, ya kabbara Allahu akbar ya fara sallah. Saboda wanda ya yi taimama halaye guda uku ne da shi. Ya gama taimama kafin ya fara sallah ya samu ruwa, me zai yi? Alwala. Ya fara sallah ya samu ruwa, aka ce ci gaba da sallarsa. Ya yi taimama ya gama sallarsa ya samu ruwa, aka ce wannan sallar ta wuce, sai dai ya alwala don sallar gaba. To abin da Imam Malik ya ce, ya ce mutum ne ya taimama faqama wa kabbara wa dakhala fi salati fatala alaihi insanun ma'ahu ma'un, sai ga wanda ruwa a wurin hannunsa ya taho. Qala la yaqta'u salatahu. Imam Malik ya ce matukan kai taimama ka fara sallah ko an kama ruwa ko teku aka kama ba za ka yanke sallah ba, taimama ka tayi, sallah ka tayi. Bal yutimmuha bitayammumi wal yatawadda lima yustaqbal salawati. In ya idar da sallah yayi alwala saboda sallar da ke gaba. Qala Yahya qala Malikun man qama ila salat falam yajid ma'an, ya ce duk wanda ya zai sallah bai samu ruwa ba, fa amila bima amarahu Allah bihi min at-tayammum faqad ata Allah. Abinda in baka samu ruwa ba, abin da aka ce kai taimama, an kai taimama ka bi Allah.
Walaysa allazi wajada al-ma'a bi athhara minhu. Yace kai da baka samu ruwa ba kai taimama, da wanda ya samu ruwa ya taimama bai fi ka tsarki ba, dukkan ku kun bi Allah ne, addinin ku daidai wa daidai yake. Wala atamma salatan li'annahuma umira jami'an fa kullun amila bima amarahu Allah, saboda su duka an umurce su. Wannan aka ce in baka samu ruwa ba kai taimama, wannan aka ce in ka samu ruwa kai taimama, dukkan su sun bi Allah ne. Wa innama al'amalu bima amara wa innama al'amalu bima amara Allah bihi min alwudu'i liman wajada al-ma'a. Ai umurni da aka yi aka ce ai alwala, to wanda ya samu ruwa kenan, wanda bai samu ruwa ba shi kuma umurnin da aka yi mishi yayi taimama. Wa tayammumu liman lam yajid al-ma'a qabla an yadkhula fi salati. Qala Yahya wa qala Malik fi ar-rajuli al-junub. Imam Malik ya ce mutum da ya samu janaba, innahu yatayammam wa yaqra hizbahu min al-Qur'an, zai iya yin taimama ya karanta al-Qur'ani, wa yatanaffalu, yayi nafila, ma lam yajid ma'an, matukan bai samu ruwa ba. Wa inna ma zalika fil makan alladhi yajuzu lahu an yusalli fihi bit tayammum. Ai lokacin da aka ce yayi sallah, yayi taimama, yayi sallah, shine zai iya yin taimama yayi sallah. An ji fatawoyin Imam Malik da azanci shi ko? Yace in kai taimama za ka yi ma wayanda suka yi alwala limanci. In kuma kai taimama ka fara sallah, aka ce ga ruwa, tun da ka fara sallah, sallar ka tayi, ganin ruwa baya bata wannan taimama, sai ka idar da sallar ka, sa'an nan ka yi alwala da ruwan da aka kawo daga baya saboda sallar da ke gaba. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma atait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adayta, tabarakta rabbana wa ta'alayt. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب.